Wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, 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 tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.
Prince, umarninka kawai muke jira.
Ku dakata, ku dakata. Kun san wace ce waccan?
Mun santa ba, mun santa ba.
Yau na fara ganin ta, amma ta tafi da zuciyata. Yanzu ya za a yi kenan?
Sai abin da ka ce.
A je a farauto mu ita.
An gama. An gama.
Kai! Zo nan. Ka san wata yarinya da take wucewa ta nan, kullum hanyar ta ne nan?
A'a, ban san ta.
Wata fara, wata doguwa haka, tana rataye jaka, hanyar ta ne nan mana, ya za ka ce baka san ta ba?
Ban san ta.
Kai ya Prince na maka magana ka ce baka san ta ba.
Na san ta.
Shine da ka ce mun baka san ta ba? A ina gidansu yake a nan guraren?
Idan ka miƙe layin nan ka sha kwana, ko wata gareji na nan, nan gidan za ka ga wani gate, nan gidan su yake.
Nan gidan ne?
Eh.
To ware. Ware!
Prince, karanmu ya kama zomo. Cikawa kawai za mu yi, oga.
Kar ku damu.
Magana ta ƙare kawai.
Ha? Ai ba wani abu.
Hello. Aisha. Normal, normal, Aisha.
Wallahi akwai matsala, kana ina?
Ki kowane lokaci sai na kira ki kice kina da damuwa. In kin kira ni kice kina da kuma damuwan nan kin ki gaya mu. Wace irin damuwa ne wannan kowane lokaci kice min kina da damuwa?
Matsala ma babba kuwa.
Me yake faruwa? An yi wani abu a gidanku ne?
Eh mana.
Wani bai da lafiya ne? A'a, to me? Haba da Allah, wani irin damuwa ne? Eh, duk damuwar da kike da shi fa ni normal ne insha Allah. Ke kin san yadda nake ƙaunar ki ai. Ba wata damuwar da za ta bullo.
Ya wannan magana, watan da ya wuce shiru. Gayi wannan watan na ƙara jin shiru. Kana ina?
Ye? Saurara da Allah, saurara. Dan dakata. Ciki? Ciki fa kika ci, ciki fa. Ciki? Kina da ciki? Ciki na kuma? Nawa? Ah, haba Aisha, haba Aisha da Allah. Aisha da Allah, ni in tsaya da Allah, in ma maganar wasa kike dan Allah kin ga ai bai kamata a ce tsakanin yanda nake da ke ki riƙa irin mun wannan zolayan ba. Haba, ba irin wannan zolayan tsakanina da ke ai. Amma kice kina da ciki dan Allah dan Annabi.
Na cikin matsala. Na'am.
Amma wata tsaya mana, watan da ya wuce baki ga komai ba. Wannan watan fa. Amma wallahi Aisha kin ban mamaki wallahi. Ina kallon ki kamar wata wayayya. Ya ma za a yi ki bari ma ciki ya shige ki din ya Rasulullahi? Wani irin rayuwa ne wannan? Ha ba da Allah, ha ba, ha ba.
Ni in ma ba za ka samu zuwa ba, kawai ka tsaya inda muka saba haɗuwa, zan zo nan in same ka.
Tsaya ki saurara, ki saurara mana. In ga nan inda nake zaune ni gwara ma da Allah ya sa ma ban gayyaci kowa ba a wannan majalisar yau. Kina ji na? Ki tsaya, ki ƙara komawa asibiti ki binciki lafiyar jikinki da kyau, ki bincika da kyau. Amma ni magana cikin nan ai kai haba da Allah, ai ba zai taɓa yiwuwa haka.
Ka tsaya kawai a nan, zan zo in same ka.
Kina wani guri, kina ina yanzu? To ga nan zuwa, ga nan zuwa, ki tsaya a wajen, ga nan zuwa, ki tsaya dai a wajen, ina zuwa yanzu nan. Yauwa, ina zuwa.
Amma kai ka zo, kai ka zo, akwai matsala, kai ka zo.
Okay. Kai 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 kai. An kira ruwa. An kira ruwa. Kai, amma yarinyar nan zan koya mata lesson. Har ta bari ta ce wai tana da ciki na. Ta bari wai ta ce tana da ciki na. Ha ba ka ba. Ƙarya ne wallahi. Sai ta na nuna mata nata wasa ne wallahi, ƙarya ne. Haba.
Yanzu sai da soyayyar Nasir ta sa ki cikin halin rashin lafiya?
Ki wa ya gaya miki?
Kuna asibiti, so nawa muke waya da mama. Duk abin da kike ciki tana gaya mun. Kuma har rahoton likita ta faɗa mun. Kuma na san cewa soyayyar Nasir ce ta sa miki ciwon zuciya.
Haka ne. Hausawa sun ce in so cuta ne, haƙuri ma magani ne.
Haka ne kuma wannan.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ba abin da kika kawo mu?
Kin bani saƙo ne?
Sai na baki? Da mutunci.
Yawwa. Malam, ni fa kullum fa ina gaya maka. Ƙoƙari ka dawo mun da ƴan kuɗaɗen nan da suke hannunka. Haka maganan banza, maganan wofi kai. Ya za a yi in baka dukiya wata 6 daga cewa a bayan nan da sati guda, amma har ka kasa damu da kuɗi na? To aishan talaka kenan. Talaka bai san darajar kuɗi ba. Ka kai ni ƙara gurin mai unguwa, ka gaya ma hakimi, hakirin sarki ka kai ne ka ce a rufa maka asiri a bani haƙuri, kuma na haƙura. To ba so ma kuma Malam Habu? A'a, don Allah ka bar wannan magana. Ni dai gaskiya magana abu wannan abu ya ishe ni. Yawwa, in Allah iya da alƙali ne zai raba mu ni da kai kuka suna dai gaya maka. Kana banza maganan wofi. Kai yaro zo nan. Na zaka.
Ka tuna goben Allah ya kai mu, da kai da lauya na za ku je ku maka min Malam Habu a kotu, domin har yanzu ya ƙi biya na kuɗaɗe da suke ke hannunsa.
Dadi, bari na dawo sai in je.
Kai, ya ka dawo nan. Au, aiken nawa ne ya fi inda na aike ka? Na za ka?
Dadi, ina so zan je gun Husna ne, Malam Habu.
Husna? Ai gidan Malam Habu? Amma wallahi tallahi kai sakarin yaro ne wallahi. Ƙwarai da gaske, kallon da kyau. Ai ni ne ubanka ai. Kuma na san Allah iya da ɗana ba zai fi ƙarfi na ba. Eh, Malam Habu? Tun wurin da ka je ka nemi yadda zaka aura amma gidan Malam Habu na dai gaya maka. Kai ƙwarai da gaske.
Dadi.
Na dai gaya maka dai. Ba ka gidan Malam Habu ba.
Dadi, Husna ce.
Na Husnan, au, kana zan kwaɗa maka mari yanzu nan. Haka magana banza, magana wofi. A maliki, a duniya ta maliki yau mu ne yanzu ana ƙoƙarin da a aure gidan da za a samu arziki, a samu kwanciyar hankali. Kana ga wannan yaron yana gama wasu je aure gidan Husna, gidan Malam Habu. Malam Habu wane ne? Malam Habu da shi kansa bai samu ya ta abin da ba yan shi da gobe ka za ka dawo ka same ni a gidan.
Gaskiya ni wannan abin yana damuna gaskiya har ga Allah. Kowane lokaci in na yi magana sai ka ce wa yarinyar nan da wasa take. Kai, ni al'amuran yarinyar nan gaba ɗaya ban gane mata ba, ina ganin wallahi da gaske take tana da ciki.
Ni kana ni za ka ji, ka tsaya ka ji kawai, ni kana bani mamaki wallahi. Na gaya maka wannan abin wasa take ma. Wannan fa wata hanya ce fa da mata suke amfani da ita suna ansan kuɗi wajen maza fa. Abin da za ka ga mace ma kai da ita bai wuce minti 30 ba, daga nan kawai ta zo ma da takarda sai result ɗin ciki ta dinga tatsar kuɗin ka tana ansa. Ina gaya maka wasa take ma, kai kana baka kawala. Ina wannan yarinyar da Ladidi? Ko ka manta to ya muka da ita? Ba haka aka yi ba da za ta kawo min takarda ta nuna min kaza, nuna mata ni ba ni ma na san yadda ake abun fa. Sannan muka zauna lafiya da ita. Ka ƙyale ta, na gaya ma wasa take yi. A'a.
Ka san me nake so da kai? Wallahi duk baki da maganar ka faɗa. Maganar duk da ka faɗa ba wai na ki ba.
To.
Amma ka gane gaskiya da alamun tambaya. Saboda yarinyar na rantsi da Allah kullum na yi magana kullum kai ina kwanciyar jiyan nan fa ta kira ni fa a waya. Wai ya magana mu ko baka yadda ba ne wa kai a ƙarshe kawai yarinyar nan na sadaukar da yarinyar nan, gaskiya ba maganar wasa ba ne, tana da ciki.
Na gaya ma wasa ne, ka gane, ka yadda wasa ne.
A'a tsaya. Yanzu kana nufin kawai in share?
Ai ka share ta kawai, wasa take yi ma. Kai fa ciki ba abun wasa ba ne fa. To in ma ka ne kai namiji ne, wake da abun kunyar to ba take da shi ba.
Amma abokina dakata. Ka san me nake so gane?
A'a.
Wallahi yarinyar nan kai.
A sai na gaya ma da wasa take yi. Da wasa take, kun da hankalin kai.
Abin daure min kai yake.
Ka bar wannan ka mu je kawai, mu je kawai, mu je ka dan huta to, mu je ka dan huta ka gani, na gaya ba komai.
Da Allah. Amma kana nufin da wasa take?
Wasa na gaya ma, mu je ka gani. Zo mu je ka dan huta tukunna, kai za hankalin ka ya riga ya tashi, ba za ka gane me take nufi ba.
Wa alaikum salam, waye?
Hajiya, Samir ne.
A Samir.
Eh.
Kai ne a gidan namu?
Wallahi Hajiya.
To san da zuwa.
Yawa.
Husna! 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 A'a.
Sanaja.
Sanu. Sannun ku da zuwa. Yawwa. Sannun ku.
A ina wuni?
Yanzu kuke tafe?
Wallahi.
Kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
Ya aka baro 'yan gidan?
Kalau wallahi.
To madalla.
Ya mai jikin? Ya mai jikin?
A jiki alhamdulillah.
To Allah ya sa.
Ana ganin sassauci alhamdulillah.
Ka ake so.
Eh.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa ka fara.
Sannun ku. To madalla. Sannun ku fa.
Yau na kun Eh, sun shiga ciki.
Ba su kawo muku ruwa ba? A'a.
Me yake faruwa ne nake ta kiran wayanki baki a ɗagawa?
Wallahi sai daga baya na gane namban ka ne.
Kai, wasu na amma abokina fa ya zo da sako fa.
Sako kuma?
Ko da yake amma an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Mama ne take kira na. Salamu alaikum. Eh? Wallahi na ɗan je baya ne nan kaɗan. To yanzu yanzu? Kawu ne ya zo ko? To shikenan. In Allah ya so ya yarda yanzu nan zan zo. Eh, nan da minti 5. Zan yi ƙoƙari zan tafi gida saboda mama ta yi kira na. Alabashi za mu yi waya Husna.
To ba komai.
To shi ne.
Umma!
Aisha.
Na'am.
Wani irin magana nake ji haka Aisha, za ki haka? A'a, haba. Ya za ki bari wannan abin ya faru? Bacin da kin san kowa a garin nan ana ganin mutunci na da kima na. Duk abin da kika san zai bata man suna ya kamata ki ta kinkiya da shi yayi. Haba Aisha. Ya irin wannan yake faruwa? Ki irin a cikin dabarun ku irin na mata ai bai kamata a ce har ki bari wannan abin yayi wasu haka ba. Haba Aisha.
Wani irin kana gani fa na zo nan don ka kwantar min da hankali, gaba ɗaya hankali na a tashe yake. Na rasa ina zan yi ga 'yan garin nan yanzu misali dan Allah ai ba mutunci ba ne a ce yanzu sun ji abin da ya faru fa. Na zo ka kwantar min da hankali kana ƙara tayar min da hankali.
Tsaya mana Aisha. Aisha kina da imani kuwa? Ya kike haka? Haba ai ba girma ai. Ki ba yarinya bace ba Aisha. Eh kin san abin haba da Allah haba. Haba. Ni gaskiya ban ji daɗin wannan abin ba wallahi. Wallahi ko kaɗan ban ji daɗin shi ba. Yanzu ya kike so a yi yanzu?
Amma sai na ce ma kan yi wannan abin ina ta ce ma kan akwai matsala akwai matsala ga nan sai da ya aiku ba wani abu da zaka gaya mana mafita. Yanzu me za a yi? Na zo ka kwanta min da hankali sai ƙara tayar min da hankali kake yi. Ka haɗa ni da aiki kuma ga yanzu ba mafita. Me kun kai magana abin da ya kamata ya yi?
Amma zaki wannan magana kice na haɗa ki da aiki. Na haɗa ki da aiki ko kin haɗa ni da aiki?
To ba To ba na ce ma kada a yi ba kada a yi so no na ce maka haka na ce ma matsala za ka ce a'a ba komai na ƙara gaya ma wannan abu akwai ka ce a'a in yi shiru kada ki ce min in yi shiru.
Aisha. Amma da na ce ki shiru Aisha kina da imani kuwa? Kin san irin nuna ni da ake kamar watan Ramadan a garin nan gaba ɗaya. Ke ba yarinya bace ba Aisha. Ya kamata ki gane wallahi akwai waɗanda ba su kai ki wayo ba ma ba su bari irin wannan abin ya bayyana yi. Haba Aisha. Kawai yanzu ni a san me ya kamata kawai ai kawai yan dabarun ku irin na mata ɗin nan kawai dai iya wuya kin gane ai. Haba.
To ka juyo mana mai maganan fahimta da kai kana ta ƙara tayar min da hankali faɗin me man fita yanzu ni ko me ka ce a yi za a yi.
Aisha kina ji? Kawai irin dai kin gane dai irin abin nan naku na mata kawai dai ki san ke kin san ai irin dabarun da ya kamata ki.
Ko ba haka ba? Amma ai bai kamata a ce Aisha, haba. Haba.
To yanzu to haka zan je gurin wanda za a yi abun ba abu? Ai dole ai za a kai mai abu. Ni dan Allah wai ka tsaya mana mu yi maganan nan. Kana ƙara taya min da hankali, haba. Mu yi maganan mana kana.
Yanzu me kike so?
To mu ko gurin da za a ni ko cirewa ne ma ni sai a yi. Kadda ya zubar mana da mutunci, ni ko cirewa ne a yi.
Yanzu ba? Aisha.